Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum 'yar gata ce na marubuciya Mimi B.
Cikin mamakinta bayan ya gama sauraron ta ya ce, to laifin waye? Da kin ba ta kuɗin da ta tambaye ki da duk hakan bai faru ba. Lallai ma Alhaji, ta faɗa cikin ƙananan kalamai. Kana nufin ta yi daidai kenan? Ban ce ta yi daidai ba, amma kuma aiki ya kamata a zarga, kuma kar ki sake taɓa ta don wallahi zan so ma ja miki Allah ya isa. Wallahi sai dai ka ja, amma muddin ta sake tafka rashin hankali kamar na yau ban ga me zai hana ni dukanta ba. Abin kunya, yarinya shekara 6 tana neman shekara 7, amma banda Fatiha da Nasi da Falaki da Ikhlas ba abin da ta iya, tana kaiwa nan ta ciki. Kar ki ji ta, kin ji ƙanwata, zan nemo miki malami yana miki karatu a gida. Islamiyya ne dai ba za ki je ba. Ta ce to baba. Alwalar sallar magariba suka shiga yi, ya kasance yau baba ne zai ja su a gida, kowa na alwala banda Zizi da ta harɗe ƙafarta kan kujera tana game iPad. Fitowar mama da daga bayi ta galla mata rara, ke ba za ki tashi ki sallah ba ne? Ta ce barin yi ba. Daidai nan shigowar baba ɗakin kenan, ina yaran suke? Ku fito mi sallah. Zizin fa ba za ta yi sallah ba ne? Ke ina ruwanki, yarinyar nan shekarar ta 6, kuma ko a musulunce ma cewa aka yi sai yaro ya kai shekara 7 a soma sa shi. Me laifi idan aka fara sa ta yanzu? Kanki ake ji. Ibrahim ku fito. Nan suka fi fito, baba ya wajen su. Bayan sun idar baba ya sa Zizi ta ɗauko school bag nata domin ta yi homework. Zaɓi wanda zai miki homework amma banda Ibrahim, kin ga yana aikin project nashi. Ibrahim yanzu petrochemical engineering student ne a Abubakar Tafawa Balewa University, yana level 400. Ni ci nake so, ya haƙuri ƙanwata, gobe shi zai miki, amma yau ki zaɓi ɗaya daga cikin sauran kin ji. Maza jiki su miki ki zo mu kwanta. Ba tare da ta ce komai ba ta fice ƙaramin falo, su Maryam ta tarar ba Ibrahim. Ya Umar kamun homework ɗina. Umar da ke jin daɗin chatting da yake ya ɗago kai tare da kalla mata rara, ba zan yi ba, ba ki daina amfani da waya na ba ne. Kana chatting da budurwa dai kuma ce na faɗa baba, ke ma adda Maryam na ji. Ranar nan ke da ya Ibrahim kuna magana, wai wani friend ɗin shi na son ki, duk sai na faɗa. Banza yanzu ma ki je ki faɗa, cewar Maryam tare da watsa mata rara. Za ka min ne ko sai na je na gaya wa baba? Ta yi maganar tana hararsa da manyan idanunta. Ka in miki. Ya yi maganar cikin gajiyawa. Ruga mai jakar nata ta yi ta ce babu reasoning ne da quantitative, in ka gama ka kai min jaka na ɗaki. Ta ƙare maganar tana hararan shi. Kutisi yaya Umar ya faɗa yana jin ta take wannan rashin kunya, cewar Yasmin. A'a barta ke kam, ya dawo da kallonsa kan Zizi. In na gama zan miki. Ya sunan homework ɗin? An ba mu a handwriting shi ma kamar page 17. Lallai yanzu handwriting ɗin nan ba za ki yi ba shi ma, Yasmin ta faɗa. Ina ruwanki? Ta murguɗa mata baki, dan ban ce ki min ba kike da bakin magana ko? A ke kam Yasmin bar ta mana, je ki kwanta 'yar gatan baba. Daɗi sosai ta ji ta yi ta game nata ɗaki, ko da baba ya tambaye ta assignment ɗin fa ƙarya ta mai ta ce sun gama. Umar ban yadda da kai ba tunda na ga haka, na san tabbas akwai abin da kake shiryawa. Yau kai ne Zizi ke ma rashin kunya haka, baka ce komai ba, Maryam ta faɗa. Barni da ita adda Maryam, ita ba giya ba, kwaɓa mata homework ɗin zan yi, zan kama wanda za ta ci zero yadda gobe za a yi punishing nata da kyau. Nan suka kwashe da dariya, wallahi amma ka burge ni, da haka za mu dawo da ita daidai hankalinta, fitsararriyar yarinya. Yasmin ta yi magana tana jin daɗin abin da yake kasancewa.
Umar ya yi sallama ɗakin su mama, ya ajiye wa Zizi jakarta tare da yi wasu baba sai da safe. Bayan mama ta fito daga wanka, ta kalli Zizi da ta ɗale tsakiyar gado tana shirin bacci, ta ce, "Ji babban kunya." Sannan ta karasa gaban miro tare da jan kujera ta zauna ta soma shafa mai. Jira take baba ya tanka ta, ta ji ya yi shiru, hakan ya sake ba ta damar magana. A ce yarinya shekarunta 6 amma tana ƙoƙarin 7, amma a tsakiyar iyayenta take kwana, ko a ina aka taɓa yin haka oho. Ji yadda kike magana kamar kin yi mata ɗaki ta ki kwana ciki. Ban sani ba ko a falo kike son tana kwana, kamar ya a falo, ba ga ɗakin su Yasmin ba. Wai kina nufin Zizi ta soma kwana da su Maryam mugayen can? Eh mana, ta ba shi amsa a take. Ba yayinta ba ne. A dalilin me zan tura kanwata kwana da waɗancan mugayen? Ba abin da zai kai Zizi ɗakin su Maryam. Kin ji kuma ki sani. Lallai kuwa. Ta yi magana tare da miƙewa ta nufi gun wardrobe nata tana neman night gown ɗinta. Shikenan kullum da mu za ta na kwana, eh har sai na mata ɗakinta ita ma. Ɗaki? Ta zaro ido waje, a ina za ka yi mata ɗakin? Wannan kuma ki ƙyale ni kawai, ni na sani kuma zan nemo. Kin gama feshe-feshen naki ki kashe mana wuta, Allah ya ba mu alkhairi. Yana kaiwa nan ya ja musu kwamfuta da Zizi suka yi baccin su kamar yadda suka saba. Ranar Monday da safe ƙarfe 6:10. Ke Zizi, wallahi ki tashi ko na zuba miki ruwan sanyi, iskancin banza. Shekarar ki nawa da shiga makaranta, amma a ce kullum sai kin bawa mutane ciwon kai kafin ki tashi a wani gidan. Ma ke za ki na yin wanka da kanki, tashi. Yasmin ta kare maganar cikin sautin tsawa. Ganin ko kaɗan Zizi da ke baccinta tana tsotsar ɗan yatsunta bata motsa ba, hakan ya sake kular da ita. Wallahi zan mare ki tunda baba baya gida. Mare ta wallahi, cewar mama, ai tana jinki. Tas Yasmin ta wanke abin zaman Zizi da mari. Da ƙarfi ta miƙe zaune tare da sa ihu. Wallahi ba zan je makaranta ba, muguwa kawai. Yasmin ta ce ta toshe hanci, juwarin baki sai ka ce latrine. Ƙazama kawai, tashi da Allah. Haka da ƙyar Yasmin ta samu ta sa Zizi a toilet, nan ma zama ta yi akan toilet sai ta ƙi yin brush ɗin da ya kamata ta yi ɗin. Bayan minti 2 Yasmin ta dawo ready ta yi mata wanka, amma ko brush Zizi ba ta yi ba, asali ma bacci take hankali kwance a kan toilet seat ɗin. Ruwan sanyi ta tsiyaya daga famfo ta fesa mata a fuska, firgigi ta farka tana neman faɗuwa daga kan seat ɗin. Ta farka ta ce, "Me haka, muguwa kawai, Allah ya isa." Ta sa ihu, "Allah ya isa, mummuna kawai." Fatu ko mami, wallahi yau tunda baba bai gida sai kin gwammaci kiɗa da karatu. Maza sako da kan seat ɗin. To kin min tsarki ne da zan sako? Ta watsa mata harara. Yanzu fitsarin ma sai na miki tsarki. Ta ce, a'a ni ba shi ne ba, baban shi ne. Ta ce ya ki ta ce ka sama kawai. Ni ba ke ce za ki min ba, yayi Umar nake so ya min tsarki. In za ki tsaya ki tsaya. Ai ko Zizi ta bijire mata, ita fa sai Umar ne zai wanke mata kashin da ta yi. Mama ce ta sa baki a ƙarshe ta tura Yasmin ta kira Umar. Bayan ta same shi a ɗakin su ta isar masa da saƙon wallahi ba zan je ba. Ya bushe a jikinta inda ni zan wanke mata. Kai ne zai bushe a jikinka ba ita ba, banzan yaro kawai, maza ka tashi, Baba ya faɗa cikin fushi. Ba za ka tashin ba ne sai na gaggaura maka mari. Allah sarki baba, yarinyar nan fa ya ci a ce ta soma tsarki da kanta, kusan shekarar ta 7 ba. Eh ba za ta wanke ba sai ta cika shekara 7, wuce na ce maka. Haka yana kumbure-kumbure je ya wanke mata, Yasmin ta mata wanka. Karfe 6:40 Yasmin ta kawo wa Zizi breakfast nata da chips da egg. Ai kuwa tana gani ta soma rigima, ni ban ce chips nake so ba, ni indomie zan ci. Kin ga ba time yanzu ƙanwata, yi haƙuri ki ci wannan ɗin. Nan ne fa ta hau ihu tana shure-shuren ƙafa tana ita indomie take so. Oya Yasmin, ki sauri ki dafa mata, ki yi amfani da ruwan kettle sai ya dahu da wuri. Kamar wacce za ta yi kuka Yasmin ta ce, wallahi baba ba ci za ta yi ba.
Yanzu da indomin aka dafa cewa za ta yi chips take so, neman sa mutum aiki ne kawai. Ba na son surutan banza, ki je ki dafa mata na ce. Idan etin katan ɗaya ma take so, wallahi sai kin dafa mata. Kuma ki jagwalgwala ki ga yadda zan miki. Mama ta zaɓa wai ta sa mata uniform. Bayan an sa mata, ta dago safar nata sa mata, an zo sa mata takalmi. Aiko Zizi ta ce ba wannan za ta sa ba yau, bayan ta ga shi Umar ya yi mata polishing. Hakan yana yi yana gani baba ya sake mata polishing ɗin wani. San bai damu ba saboda ya san me ya shirya mata a makaranta. A can makaranta kuwa gaba ɗaya Mrs. Audu ce tican su Zizi. Nan da nan su Zizi da sauran class members nata suka miƙe. Suna nan har yanzu class da seat nasu ɗaya da Libi. Gaba ɗaya sun zama ƙawaye wanda suka shaku sosai. Nan ne ta ce kowa ya kawo homework ɗin shi, a layi layi take bi. Nan da nan ɗaliban suka fito da homeworks nasu suka yi kamar yadda teacher nasu ta buƙata. Bayan minti 7, Zainab Ismail Yusuf, Mrs. Audu ta kira cikin fushi ta ce zo nan. Zizi da bata san me ta ba ta miƙe a sanye ta ce yes madam. Me yake damunki? Ta yaya za ki faɗi a gaba ɗaya homework ɗinki? Ta ce ni? Zizi ta dafa ƙirji ta ce ko kina buƙatar shaida ne? Mrs. Audu ta ɗago mata ziran da ta yi mata ta kama a duka homework ɗin nata. Ta ce abin kunya, class ku ce ta ji kunya. Dan 'yan aji suka yi ma Zizi ihu suna ta ji kunya. Lubi ce kawai bata mata ba. Kuka Zizi ta yi ta yi ranar ana fita break, ta tarkewa wata Debora a lungu ta yi mata ɗan karen duka, sannan ta yi warning nata kan in ta kuskura ta kai ƙararta sai ta mata wanda ya fi wannan. Kuma ba don komai ta daki yarinyar ba sai don wai ta lura da anti ta sa su yi mata ihu. Duk Debora ce ta fi kowa ihu. Baba na zuwa ɗaukanta ta nuna mashi homework ɗin da Umar ya mata. Bayan sun koma gida nan baba ya dinga ƙwalla Umar kira yana zo nan. Umar da ya san hakan zai yi zai zo dama ya miƙe ya je ya ce na'am baba. Wulla mai littafin babe kai min bayanin me haka. Bayan ya karewa makeken ziran da ke kan fejin kallo ya yi ƙoƙari ya haɗiye dariyarsa sannan ya ce jiya ina kiranta ta zo mu yi mata homework ɗin ta ƙi ta gudu, ni kuma kai kuma kai deciding ka da ita ko har ka sa a yi mata waƙa a gaban aji ko to maza ka ba ta haƙuri. Ai a tafar Umar ya ce shi ba zai ba da ba. Sai da babe da gaske ba ta haƙurin aka wuce wajen. Fita babe kafin nan ya ce ki ce mamanku ta yi muku homework naki kin ji? Ta ce to bye bye. Mama da ke kicin ne ta fito tana yi mata sannu da zuwa sai gani ta yi fuskar Zizi da alamar ya ƙoshi. Ya haka waye miki wannan abu a fuska? Babu, ta ba da amsa tana ci gaba da tafiya. Ƙarya kika yi, faɗa kika yi ko? Ni kam ki bar ni. Daga nan ta wuce ciki. Bayan ta gama wulle da safarta da takalmanta ne kamar yadda ta saba. Ta bar vest da pant ɗinta zalla sannan ta fito da school bag nata zuwa ɗakin mama. Wai gashi baba ya ce ki min homework ɗina yau kuma ki jira yin naki su da su miki mana. Ba kina gani ba yaya Umar ya faɗar da ni da gangan na ci zero ni ki min kawo to. Bayan ta fito da homework ɗin mama ta buƙaci ta fiddo da pencil pack nata sai dai wayan ba komai a ciki. Ina pencils ɗin suka ji? Shiru ba amsa. Da ke fa nake magana. Ina sababbin da na sa miki a ciki jiya? Babu, sun ɓata, ki ɗauko min wani. Hannu mama ta kai bakinta ta buge da ƙarfi sai da Zizi ta sa iyo. Idan baki bari min magana da rashin kunya ba sai na buge bakin nan naki, kuma na ta buge shi kenan. Allah ya sa, ta faɗa tana riƙe da bakin nata ta ce ina fensiran naki suke? Ko ki faɗa min inda suke ko kuma yanzu na danƙara miki duka. Ta ce ni shikenan kullum ki ta duka na, Allah zai saka min. Ta sake tambayar ta ina pencils ɗin, ta daka mata tsawa.
Ita ma tsawacen ta mayar mata da amsar sun ɓata babu. To wallahi ki buɗe wannan kunnuwan naki da kyau ki ji ni, zan sa miki wasu biyun kika ɓatar da su wayas caja zan sa, wallahi na yi miki duka ina zane miki ƙafafu, kin ji na rantse. Haka rigima suka yi ta yi suka ƙare homework ɗin da faɗa. Baba na dawowa gida wajen ƙarfe 4. Mama ta je ta ƙirga mai kan Zizi ta je tana faɗa a makaranta. A tafiyar baba ya ce bai yarda ba. A kira Zizin ya ga fuska, nan ya kwalla mata kira, mama ta kira ta. Ɗakin su Maryam ta shiga da wuri ta lakuto foundation da concealer. Ta shafa a gun ta rufe taban yakwashin, sannan ta je ta ce menene? Zo in ga gun da ƙawar taki ta yakushe shi. Ni fa ba a yakushe ni ba, maƙaryaciya kawo fuskar. Ba musu ta ji. Mama ta duba gun ta rasa ciwon. Ina yake to? Neman yi ma yarinya sharri kawai kike, dama babu wani abu. Ta ce Alhaji akwai. Katse ta yi sai ki nuna ai in akwai. La ba dai foundation kika shafa ba. Mama ta yi maganar tana murza hannunta don gaskata abin da idonta ke faɗa mata. Jin haka Zizi ta ja baya da sauri. Baba ka ga mama tana min shallaba, kar ki kula ta ƙanwata, je ki sa hijabi, yau malamin ki zai fara zuwa. Yau baba kuma ta faɗa. Eh Zizi za ki fara karatu. Ta ce a'a ni ba na so duk so duka. Wannan ba zai dake ki ba. Haka da ƙyar ta amince. Ƙarfe 4:30 malamin nata ya iso, karatu take ta yi ta shiririta wai ba ta so. Haka rayuwar Zizi ya ci gaba da kasancewa har ta gama primary one. Rigimar yau daban na gobe daban, ta gagari kowa a gidan. Washe gari da safe baba ya kai Zizi asibitin ido kasancewar complaining da take. Bayan an auna idon nata aka gano tana da ƙarancin gani. Bayan an auna idon nata ne sannan aka yi mata glass. Aiko Zizi ta ce ita ba ta so. 'Yan ajinsu za su dinga mata dariya kasancewar wani fim da ta kalla Ugly Betty. Suna dawowa gida ta cire glass ɗin ita ba ta so. Da ƙyar baba ya takura ta ta mayar da glass ɗin. Ibrahim da Maryam zaune suke suka tarar a tsakar gida kasancewar yau bai da lakca da safe, ita kuma Maryam ta gama makaranta tana jiran admission. Gani kawai suka yi Zizi da gilas sai binta suke da kallo a yayin da take watsa musu harara. Ganin sun kusa shiga cikin yayin nata ba su yi mata gilas ya yi kyau ba ta sa kuka. Ya haka kuma ke da waye? Baba ya tambaye ta. Sai ya Ibrahim ba su ce min gilas ɗina ya yi kyau ba, ni ba na so. Ta saka ihu har sai da mama da ke ciki ta fito. Har kun dawo ne, ya Zizi da gilas zaka? Idan bai gani ne? Ta tambaya. Nan ba bai mata bayanin komai. Ayya autata, Allah ya baki lafiya. Maimakon Zizi ta ce amin sai ta kuma rushewa da sabon kuka. To ni kuma me na ce? Baki ce min yayi kyau ba, ni ba na so. Haba kin ganki kuwa dakta kawai Dakta Zainab. Siya Ibrahim ba su ce min yayi kyau ba. Bar su ba za su ce ba ya miki kyau ba ne. San ba ku iya zama da ƙannenku ba, Baba ya faɗa cikin fushi. Da kyar Maryam ta iya shanye dariyarta ya yi kyau suka faɗa a tare. Aikin banza kawai mu shiga ciki ƙanwata. Haka ko da su Umar suka dawo suna su ma ba su ce mata gilas nata ya yi kyau ba. Ta yi ta kukan banza da wofi. Washe gari dai kamar yadda aka saba da ƙyar aka samu ta shirya. Kiriniya ta yau ta fita kowanne rana saboda baba baya gida. Don fitar sallar asuba bai dawo ba, da alama wa'azi ya riƙe shi. Bayan an gama shirya ta mama ta feffeshe ta da turare sannan suka wuce gaban dressing mirror. Ta ɗauko wa Zizi eyeglass nata wayan babu. Ta duba gunda ta ajiye jiya babu, ta tambayi kowa a gidan duk suka ce ba su gani ba. Nan fa aka shiga neman gilas na Zizi. Ana cikin haka daidai nan ƙarfe 7 ya da minti 8 kenan ba bai dawo gida. Ina fatan kun gama shiri, oya ku fito mu tafi. Alhaji ko kaga eyeglass ɗin Zizi? Mama ta yi tambayar tana duban cikin wardrobe nata.
Ba gaban mirror kika ajiye shi ba jiya? To gashi dan dai babu inda yake, babu shi. Kamar ya babu, Hafsa? So ke ki ce min gilas ɗin yayi kafa ne ko me? Ni wallahi ba na son rashin kulawa. Yanzu ya kike son ta je makarantar? Alhaji, ji yadda kake magana kamar da gangan na ya ɓata. Ni wallahi gaba ɗaya fa a gaban mirror na ajiye. Sai ki ɗauka ai in a can ɗin kika ajiye. Bin Zizin da ke zaune kan gado mama ta da kallo ta ce, ke ina kika kai gilas naki? A yanzu kuma sharri za ki yi mata, kuma ban hana ki ce mata ke ba. Ai ta san me nake nufi. Ina kika kai gilas ɗin? Ni ban ɗauka ba. Baba, ka ga mama ko? Bar ta ƙanwata zuwa binki. Ai tun jiya take cewa ba ta son gilas ɗin, ba tantama ita ta ɗauka ta ɓoye. Ke dai ki ce kina son ki mata sharri kawai. Ƙanwata, ke kika ɗauka? A'a, ta kaɗa kai. Tsakaninki da wa? Baba ya tambaye ta. Shiru Zizi bata ce komai ba. Zizi, ke kika ɓoye ko? Da gaske ba ni ba ne ba.